Maulidi ne aka kawo mata balagai zagadan zagadan suna rawa su ne, wallahi haramun ne, wallahi haramun ne. Ko a ringa cuɗanyi haramun ne, ko a ringa tsallake iyaka akan wani Rasulillahi haramun ne. Ku yi haƙuri ba, ku yi haƙuri. Amma za ba a da haƙƙi illar bala, ba abin da yake bayan gaskiya ban da ɓata.
A zo a sa kiɗan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ta tiƙa rawa maza da mata, ai ta cakuɗa maza da mata, ai ta rawa ana tashewa, ba maganan ta'ammulin ma'anonan da ake faɗa, wata riskan ma'anan da girmama ma'anonin na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin. To kaga wannan haɗari ne da dole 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 alfaqih yayi iya ƙoƙarinsa wajen dakatar da wannan fitinar.
Mu ji kunyan Annabi, mu ji kunyan Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mu sani cewa ya zo fa cikin ruwaya a ƙarƙashin ayan nan da Allah yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiy. Ya ku da kuka imani, kar ku daga muryoyinku sama da muryan Annabi Muhammadu. Wala tajharu lahu bi qawlin kajahri ba'dukum li ba'd. Kar kuna bayyana masa magana kamar yadda kuke yi wa sashen ku da sashi. An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Wallahi sai ku rusa ayyukan ku baki ɗaya ba tare da kun san ayyukan ya lalace ba. Mu fa ake gayawa idan ana ambatan Annabi Muhammadu yakan zo gun. Shin ba ma ji kunyan manzon Allah ba? Ba ma ji kunyan manzon Allah ba? Wallahi mu san me muke yi. Duk abin da yake ibada ne, Allah yana ji, yana gani. Mu kula, mu kula, gyara bai zama banna ba. Allah ya sa mu na haɗu.